Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu, mai sauraro, za ka saurari labarai kai tsaye daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji halin da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan mulkin da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Wasu da yawa sun fito suna ta maganganu a kan cewa mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya fi mulkin farar hular da aka gabatar a shekarun baya da suka wuce. Juyin mulki alkhairi ya zamto a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa juyin mulki bai jawo alkhairi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba, sai koma baya. A halin yanzu dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe akan irin labaran da za ka ji da kuma irin abubuwan da suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yanayin mulkin tsarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin a halin yanzu, mai sauraro, na san cewa ka san yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar take kasancewa a halin yanzu, duba da irin yadda mutane da yawa suka ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka gudanar take samun ci gaba, wanda mutane da yawa suna yaba ci gaban da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake kawowa. Wasu kuma da yawa ba sa yaba hakan, suna ƙorafi a kan mulkin nasa. Wasu da yawa sun fi son mulkin farar hula, ma'ana mulkin Bazoum. A halin yanzu, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin nan ka saurara, domin za ka ji halin da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yanzu haka. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wata gana a yau ɗin nan tare da jakadar ƙasar Pakistan wanda ya zo yin bankwana bayan kammala aikin shi a nan Nijar. A hitowarsa daga Ghana, jakadar na ƙasar Pakistan ya ce:
Niger is in my heart. So the souvenir is people's simplicity. So the people of Niger.
Hakika na samu kulawa, na samu ƙayataccen tarbo, na samu dukkan abun da ya kamata na goyon baya zuwa ga 'yan ƙasar Nijar a matsayina na jakadan ƙasar Pakistan a izuwa na wannan ƙasa ta Nijar. Gwamnatin Nijar ta bani goyon baya 100% na gudanar da aikina a matsayina na jakadan ƙasar Pakistan da aka turo ni a wannan ƙasa ta Nijar. Tabbas mun yi ayyuka da dama na alkhairi a wannan ƙasa, ayyuka sama da 400. Daga cikinsu mafi akasarinsu sun danganci ne taimakawa zuwa ga marasa ƙarfi, kama daga fannin cimaka, lahiya, ilimi da sauran abubuwa na more rayuwa da gwamnatin ƙasar Pakistan ta yi kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin ƙasar Nijar. Mun taimaka ma wato waɗanda suka fuskanci matsalar ambaliyar ruwa da yasa suka baro matsugunansu da cimaka, musamman ma shinkafa. Mun taimaka a fannin lahiya.
Ga kuma gina makarantun ne na boko da kuma bayar da tallafi zuwa ga gidajen asibiti irin su na Lamorde da Poudrière da babbar asibiti ta nan birnin Yamai cewa da Hospital. Ba shakka gwamnatin Nijar ta bamu dama na yadda za mu gudanar da aikinmu cikin tsanaki kuma babu raini. Mun ji daɗi na yadda ni da tawagata muka gudanar da aikinmu cikin yadda muke so. Ba shakka wannan shine ban kwana na, kuma nan da ba da jimawa ba zan barin wannan ƙasa a turo wani a matsayin jakadan ƙasar Pakistan. Akan haka ma, yayin wannan ganawar da muka yi da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, na gode matuka kan yadda ya tarbe mu hannu biyu, ya ji daɗi kuma ya bayyana mana goyon bayan ƙasar Nijar akan Pakistan, yayin da kuma ya ce har yanzu ƙasar Nijar na nan wato kai da fata domin sake kulla dangantaka ta wato diplomasiya tsakanin wannan ƙasa ta Pakistan, kan yadda ƙasar Pakistan ke kama Nijar alkhairai da dama. Kuma ina mai gayyatar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine zuwa ƙasar Pakistan domin nima na rama irin abubuwan da aka muna na alkhairi. Akan haka babu abin da zan cewa sai dai na gode ma Allah maɗaukacin sarki da ya sani kammala aikina cikin wato ƙoshin lahiya. Ina fatan wanda zai so ya maye gurbi na zai gudanar da aiki na gari domin ƙasar Pakistan ta yi alfahari da shi da kuma ƙasar Niger. Na gode.
A gaida Abdurrahman Sidi da ƙarin bayani. A yau ne gwamnan jihar Yamai, Birgediya Janar Asman Abdu Haruna, ya jagoranci wani zama na majalisar tsaro a huskar jihar Yamai, inda suka tattauna akan sha'anin tsaro. Haka zalika a jihar Damagaram ma a jiya ne aka soma wannan taro na majalisar tsaron jihar ta Damagaram a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo, Kasim Mutare da Mamman Usman.
Mahimman abubuwa da dama ne wanda wannan babban zaman taro na majalisar tsaro na huskar jihar Damagaram zai tattauna a kai. Da farko akwai zancen maganar tsaro ya take gudana kaf a cikin ita wannan jiha ta Damagaram. Akwai maganar zurga-zurga na al'umma da dukiyoyinsu a cikin ita wannan jiha. Sannan kuma za a yi raskwana bisa kan wannan gagarumin aiki, wannan babbar gayya ta bincike da ake kira da sunan wato operation tsaron ƙasa. Akwai kuma wato wannan magana da ke gudana yanzu haka a ko'ina cikin faɗin wannan jiha, ita ce ta ɗora sikeli wato sayan maka daraja wanda kai tsaye al'umma ƙasar nan wato ke saida ma gwamnati ta hanyar kamfanin OPVN. Sannan kuma mahalarta taron za su tattauna sosai bisa kan waɗannan matakai da aka ɗauka na kauda duk wata maganar hudda abinci wato ƙetare, banda waɗansu ƙasashe na yankin wato gungunan da ake kira da suna IOS. Sannan kuma akwai maganar wato dabbobi da suka so sabkowa yanzu haka daga arewa zuwa Gusum, alhali har yanzu ba a saki ba wato gonakai, har yanzu ba tsaye da baranakun cewar an saki wato gonakai a dukkan faɗin jihar nan. Sannan da kuma yadda ake tafiyar da takatsantsan wajen maganar wutar daji a sassa daban-daban cikin ita wannan jiha. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara girgiza ma jami'an tsaro wato damtse da dukkan waɗanda ke kawo tasu gudunmuwa dare da rana.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan labaran da suka saurara, duba da irin yadda mai sauraro kasancewa ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu ba za a yi kwatancenta da shekarun baya ba, domin a halin yanzu ta ƙara samun ci gaba 100% a kan ci gaban da ake samu a shekarun baya a lokacin mulkin farar hula. A yanzu haka mai sauraro, kana goyon bayan cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ko kuma ba ka goyon baya? Domin mutane da yawa a halin yanzu suna goyon bayan cewa ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wasu kuma da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa ƙara a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Me za ka ce akan waɗannan rahotannin? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.